Shine mafi matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. An gane ko? Wa alahum daraja, mafi ɗaukakan su daraja a wajen Allah. Wa aqrabuhum zulfa, shine mafi kusancin su, mafi tsananin kusanci shine zulfa. An gane ko? Kalmar zulfa tana nufin tsananin kusanci da abu. An gane ko? Shine Qur'ani ma na wannan kafirai suke cewa mai ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, su kusantar da mu zuwa ga Allah mafi tsananin kusanci. An gane ko? To shine mafi kusancin bawa. Ba haka yake cewa fa kana qaba qausaini aw adna ba. Ya kasance kamar qaba qausai ne da yake wajen Allah subhanahu wataala. To haka matsayin sama a wajen Allah subhanahu wataala ya fi kowanne a wajen Allah. Sai ya ce wa'alam, ka sani, annal ahadith alwarida, lalle hadisai da suka zo su fi zalika a cikin wannan faɗan matsayin Annabi sallama a wajen Allah da darajojinsa da karamominsa, ya ce kasiratun jiddan, suna da yawa sosai. Waqtasarna minha, mun takaita daga ciki, ala sahiha, akan wanda ya inganta kawai, wa muntashiriha, da kuma wanda ya yaɗu. An gane ko? Wa hasarna, mun takaita, ma'ani ma warada minha, ma'anonin abin da ya zo a cikin hadisan, fi 12 fasalan, a cikin fasali 12. An gane ko? Ya taƙaice ma'anonin wannan abin duka na hadisan a fasali 12. Yanzu wannan babin mai fasali 12 ne. Wancan da muka karanta mai fasali 26 ne ko? To wannan mai 12 ne. Sai ce alfaslul awwal, fasali na farko, fi ma warada min dhikri makanatihi inda rabbih azza wa jalla. Yace cikin abin da ya zo yake ambaton matsayin Annabi sallama a wajen Allah madaukakin sarki. Sai ce wal istifa'u, da kuma abinan matsayinsa na zaɓi da Allah ya masa. An gane ko? Lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsantsan zaɓi ne na Allah subhanahu wataala. An gane ko? Ya sannan ya ce wa rif'atu dhikri, da kuma ɗaukaka ambatonsa da Allah ya yi subhanahu wataala, wa tafdili, da kuma fifita shi da ya akan sauran shugabannin annabawan duka, wa siyadati waladi Adam, da kuma shugabantan 'ya'yan annabi Adam gabaki ɗaya, wa ma khassahu bihi fi dunya, da kuma abin da Allah yake ba annabi da shi a duniya, min mazayar rutabi, na daga darajoji na darajoji. Mazaya, an ce maziya, bambance abu, an gane ko? Ya zama matsayinka ya bambanta da wani, to shine sai kashi da zai ce mazaya, bambance bambancen daraja da yake da sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Shine jami'in na maziya kenan. Na'am, sai ya ce wa barakatu ismihi at-tayyib, da kuma albarkan sunansa mai tsarkin nan. An gane ni. Malai ce akhbarana ash-shaykh Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad al-Adl. Yace idnan bi lafzihi, yayi izini da lafazinsa kenan. حدثنا أبو الحسن الفرغاني قال حدثنا أم قاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها قال حدثنا خاتم وهو ابن عقيل عن يحيى وهو ابن إسماعيل عن يحيى الحماني قال حدثنا قيس عن الأعمش عن عباية بن ربيعي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عباس يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منذ الله تعالى aminci Allah sabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukin sarki, qasamal khalqa qismaini, ya raba halittu kashi biyu. An gane ko? Faja'alani min khairihim qisman, sai sanya ni a cikin mafi alherin kaso. An gane ko? An yi halitta kashi biyu, sai aka sa annabi a cikin mafi alherin kason da aka saka shi na halittan gaba ɗaya. Fadhalika qawluhu ta'ala ashabul yamin wa ashabul shimal. Allah ya raba shine kashi biyu ko? Ashabul yamin akwai ma abota gefen dama da kuma abota gefen hagu, shine ashabul shimal din kenan. Yace fa ana min ashabil yamin, annabi ya ce to ni ina jikin ashabul yamin, kuma wa ana khairu ashabil yamin, ni ne mafi darajan ashabul yamin din. Haka ya ce. Summa ja'ala al-qismaini athlasan, sannan sai ya sanya kuma kaso biyun nan uku kuma. Faja'alani fi khairiha sulusan, sai ya sanya ni a cikin mafi alherin ɗayan ukun da aka raba.
Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine faɗa Allah madaukin sarki, fa ashabul maimana wa ashabul mash'ama. Ma'abota dama da ma'abota hagu, sai ce wasabiquna sabiqun, kaga gaba suke da wancan din kenan. A cikin ashabul yamin akwai sabiquna sabiquna, su ne na gaba gaba kenan. An gane ko? Zaman su Allah ya ce ulaikal muqarrabuna kuma ko su ne makusanta. To annabi shine khairus sabiqina din kuma. Yace fa ana minas sabiqina, dan haka ni ina daga cikin sabiqina, wa ana khairus sabiqina kuma. Ni ne kuma mafi alherin sabiqina, mafi darajar su kenan. Sai ya ce summa ja'ala al-aslasa, sannan ya sanya kuma ukun nan qaba'ila, ya raba su kabila daban-daban. Fa ja'alani, sai sanya ni min khairiha qabila, ni ne mafi alherin su kabila. Wa zalika, wannan kuma qauluhu ta'ala, fadan Allah madaukin sarki, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, mun sanya ku dangi dangi kuma kabila kabila. An gane ku? A dangi ba irin dangi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kabila ba irin kabila na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya tsara abun ya sanya shi. Al-aya har ƙarshen aya ya ce fa ana atqa waladi adam. Annabi ce ni ne mafi tsoron Allah ƴan adam gaba ɗaya. Wa akramuhum ala Allah, ni ne kuma mafi darajansu a wajen Allah. Ni ne mafi darajansu a wajen Allah. Wala fakhra, kuma ya ce ba dan alfahari na faɗi wannan ba. An gane? Kawai abin haka yake ne. An gane ko? Abin haka ne, babu yanda za a faɗe shi, kawai haka abin yake. Shi yasa aka faɗe shi ba dan alfahari ba yake ne. Shine mafi darajan ƴan adam gaba ɗaya, shi mafi tsoron Allah su kuma. Allahu akbar. Summa ja'ala al-qaba'ila buyutan. Yace sannan sai Allah ya sanya kabilun kuma gida-gida. Zaka ji an ce diyaru banu fulan, diyaru banu fulan ko? Faja'alani min khairiha baitan, sai sanya gidanmu yafi gidan kowaye. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Gidan ma ya ce yafi gidan kowaye. To ya iyayen da suka haihuwa kuma fa? Ba magana ai. Wallahi shakawa ce kawai mutum yake sa kansa wani abu yi. Yace gidanmu ma yafi gidan su kowa. Zalika qawluhu ta'ala, ya ce dan haka fadan Allah shine fadan Allah madaukakin sarki, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait din kenan. Yace shine Allah da yake cewa kadai ina nufin in tafiyar da Dauda daga barin ku ne ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Dan haka Allah ne ya tsarkake gidan. Dan haka gidan yafi kowane gida. To ya wanda suke cikin kuma fa? An bai ci magana ku? Yace wa an Abi Salamata an Abi Hurairata qala qalu ya Rasulullah mata wajabat laka an-nubuwah? Qala wa Adamu bayna ar-ruhi wal jasadi. La hawla wala quwwata. Abin da nisa. Yace an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe aka wajabta maka aka kira ka kai annabi ne, yaushe ka zama annabi? Ba kana jira a ce maka bayan shekara 40 a rayuwarsa bai ce lokacin da na zama annabi, Annabi Adam yana tsakanin ruhi da kuma gangan jiki na ƙasa, bai zama mutum ba tukunna. Babu su, ba za a irgu ba ai. Ba zai irgu ba. An yi lokacin da mutum baya nan, ba komai ba ne shi, ƙasa ne yake nan, ruhin yana nan, amma shi babu shi gaba ɗaya. Yace tun a lokacin annabi nake, abin da nisa to lissafin ai. An gane ku? Wasu suna cewa an ba annabi abin nan Yahaya ko da Allah ya ce wa atina wal hukma sabiyan, an ba shi annabta yana jariri ake ba shi, shine a cikin annaba mafi abin nan a jariri, tun a jariri aka ba shi. An gane ku? Annabi Ibrahim Allah na cewa wa laqad atana Ibrahim rushdahu min qabl, tun tun tun. To ainihin tun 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 shine Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Tunda lokacin da ya zama annabi babu wani halitta, Allah ya yi shi annabi lokacin. To annabawan sai da suka yi da annabtansa aka sanya su annabawa. An gane ku? Dan haka duka ya ce Annabi Adam yana tsakanin ruhi da jikinsa, bai zama mutum ba lokacin kenan. Dan haka tsohon abu ne. Yace wa an Wasilata bin al-Ashqai qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya ce inna Allah astafa min waladi Adama a Ibrahim ko Isma'il. Allah ya zaɓa a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, ya zaɓa Annabi Ismail. An gane ko? Annabi sallallahu haka ake haihuwansa gidan shi kadai ake haifa a ɗakin. Wanda zai haifi annabi yawanci zaka same shi a ɗakinsa shi kadai ne a wajen mahaifiyarsa. Dan haka gidan Annabi Ibrahim da aka rabu kashi biyu, sai aka haifi Annabi Ismail, shine babba kuma a gidan.
Sai ya zama Annabi Isma'il din shine kaɗai Allah ya zaɓa a cikin, sai ya ware shi gefe. An gane ko? Shi yasa aka kawo shi Makka aka ajiye su da shi da mahaifiyarsa. Su kuma wancan lokacin suna Filistin. An gane ko? Bayan hijiran da ya daga Misra sun koma Filistin. An gane ko? To daga nan sai ya zamto Allah ya zaɓi Annabi Isma'il din a ciki. Sai ya ce wastafa min waladi Isma'il bani Kinana. A cikin ƴaƴan Annabi Isma'il kuma sai Allah ya zaɓi bani Kinana, ƴaƴan Kinana a ciki. Wastafa min bani Kinana Quraish. A cikin ƴaƴan Kinana sai Allah ya zaɓi Quraish. An gane ko? Wastafa min Quraishin bani Hashim. Allah ya zaɓa a cikin Quraishawa sai ya zaɓi bani Hashim. Wastafani min bani Hashim, sai ya zaɓe ni a cikin Banu Hashim kuma. Kaga zaɓi fa ake ta yi tuntuni. Zaɓi ake ta yi, zaɓi ake ta yi, ake zuwa. A cikin gida aka haihuwa sai ga Allah ya ware a gidan ya ɗauki wancan ce shi za a sa hasken a jikinsa. Akwai al'anwarul muhammadiyya ko da ake maganan hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya taho. Da Allah ya sanya hasken a jikin Annabi Adam yake da ana ganin sa. Wani lokaci goshin sai haske, hasken Annabi yana fito a goshinsa ana gani. Sai ya zamto a sayyidatuna Hawwa tana haifan ‘ya'ya amma bai ganin hasken a tare da su, hasken yana nan a jikin Annabi Adam duk haihuwan da aka yi. Sai da aka ɗau cikin Shizu alaihi salam sai hasken ya koma goshin sayyidatuna Hawwa. An gane ko? Ana haifan Shizu sai hasken a jikin Shizu kuma yanzu. Daga Shizu kuma hasken sai koma Idrisu. An bai ji maganin ko? A cikin ‘ya'yan abin Idris kuma sai ya zo har wajen Annabi Nuhu. A cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu kuma sai koma kan ina ga Sam ne ko Ham ne cikin ɗayansu. Daga nan ya gangaro zuwa wajen Annabi Ibrahim. Daga Annabi Ibrahim ya zo Ismail. Daga to duk wanda hasken yake jikinsa lokacin jarumtarsa tana sha bambanci da sauran mutane. Kuma ga lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta yana da shekara 37 ko da 8 aka ce lokacin. To a lokacin aka ce mishi za a jefa shi wuta, ya ce a jefa, ko guduwa bai yi mishi. Tsaya ya ce a jefa shi wuta. Saboda aka ce hasken Annabi ne a jikinsa lokacin. Da aka jefa shi wuta kuma wutan ta yi sanyi, bata cutar da shi ba. An gane ko? Shi yasa Allah da kansa ya wutar magana ai. Qulna ya naru, Allah ce sai muka ce ke wuta, saboda akwai ajiyan Allah a wajen. To da Annabi Ibrahim ya fita alaihi salam, aka haifi Annabi Ismail, abin sai koma jikin Annabi Ismail. To da aka zo kuma jaraba da ta zo sai Allah ya ce yanzu Annabi Ismail za a yanka. Sai babansa ya kira shi Annabi Ibrahim ya ce masa, kaga yana jin nauyin abin lokacin, hasken ya fita a jikinsa. Sai ya ce ya kai ɗan nan, na gani jiya a mafarki, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne, zahiri wahayi ne suna. Ya ce na gani a mafarki ina yanka ka, Allah ya ce in yanka ka kenan a matsayin shine layya. To sai ya ce Allah ya ce ka yanka, ya ce to ka yanka babanmu. Satajini insha Allahu minas sabirin. Zan yi haƙuri. Ya ce a yanka shi ma yadda, saboda hasken yana nan a jiki, shi kuma lokacin yana jin nauyin yankan. Sai yake ce baban nasa ka ɗaure hannun na ta baya, ka riƙe ka ɗaure saboda kar in ji zafin yankan ma in buge ka. Shi ya zo ya kwanta a gaban baban ya yanka shi. Baban amma ya yankan yana jin nauyi. Lokacin da za a ce ma a kashe ka, ka ce a kashe, daga baya a ce ka kashe, wanne fi sauƙi? Ka kashe a ya fi sauƙi ko? Daga a ce a kashe ka. To lokacin da aka ce za a kashe shi, yadda a kashe shin. Amma lokacin da kuma aka ce ya kashe kuma sai gasa. Yake jin nauyin abin. Har ya rufe idansa saboda ba zai ga yadda zai yanka abin ba, amma umarni na Allah sai an yi. Sai Allah ya canja shi ya fanshe shi da wani rago aka cire shi. To kaga yadda hasken yake tahowa a jikin nasu haka ya taho. To duk daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda hasken ya zo wajen shi ana ganin shi a fili hasken yana fitowa. An gane ko? Har kan sai na Abdullahi. Akwai wanda abin da malaman Yahudawa na suna zuwa su kalle shi su yi ta sun ba irin makircin da ba za su kashe shi ba shi ma. To amma wannan hasken Allah ya ba zai mutu ba ne kawai. Aka har ya taho kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har aka haife shi. To shine ce dan haka ne zaɓi ne. Allah ya zaɓi ayan Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim a ciki ya zaɓi Isma'il, a cikin Annabi Isma'il ya zaɓi Kinana, a cikin Kinana ya zaɓi Quraishan, a cikin Quraish ya zaɓi Hashim, abin Banu Hashim, a cikin Banu Hashim kuma ya zaɓi, an gane ko, cikin Quraish ya zaɓi Bani Hashim, sai ya zaɓe ni kuma a cikin Banu Hashim ne. An gane ko? Haka shi ba Hashimi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace min hadisi Anas radiyallahu anhu ya ce ana akram waladi Adam ala rabbi wala fakhra. Ni ne mafi darajan dan Adam a wajen Allah, ko ba dan alfahari nake faɗa ba.
Duk sanda ya maimaita magana sai ya faɗi cewa ba dan alfahari nake faɗa ba, saboda daraja ne da Allah ya yi nashi ne shi shi kaɗai. An gane ko? Wa an Aisha radiyallahu anha, a haka ne ko, annu sallallahu alaihi ta kanta daga Annabi sallama.
وفي حديث ابن عباس.
Na'am. Wa fi hadisi Ibn Abbas, yana kasan daidai kenan, na tsallake ɗayan kenan ko? Sai ya ce ana akramul awwalina wal akhirina wala fakhra. Ba ma walad Adam ba kenan. An gane ko? Ni ne mafi darajan na farko da na ƙarshe, kuma ya ce ba alfahari ba ne nake yi. To duk wanda zaka hango shi ka ga darajansa, to in ka kashi wajen Annabi sallama, hadimi zai zama yanzu lokacin. An gane ko? Shine Shehu Yusuf an-Nabhani yake cewa afdalul fadilina min kulli jinsin wa turkil lafa ma fa nastisna'u. Annabi sallallahu shine mafi darajan kowane mai daraja, ba istisna'i. Shine yafi kowa, ba za a ce ban da wani ba, a'a, yafi kowa itlaqan. Ko mala'ika kake, ko mutum kake, ko aljani kake, kowa kake, an gane ko? Annabi gaba da kai yake, gaba da kai yake. Shine abin ne, shine mai 20 yake cewa wa kam qimmatin adallahu misla qummatin. Da dama ana cewa daraja daraja, an ce ga ta annabi wanda ta zama kamar bola ya ce. An gane ko? Shine to wala fakar, ba alfahari nake yi ba. Wa an Aisha radiyallahu anha anhu sallallahu alaihi wasallam, tace sai tun Aisha ta karanta daga Annabi sallama, ya ce atani Jibril alaihi salam, ya ce malaika Jibril ya zo wajena alaihi salam. Fa qala, sai yake cewa qallabtu masharikal ardi wa magharibaha, na kewaya mafitar rana da mafadarta. Falam ara rajulan afdala min Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ban taba ganin mutumin da yafi annabi daraja ba a wajen Allah. Ba inda ban duba ba a duniyar ne, ya ce gabas da yamma ban taba ganin wanda yafi annabi daraja a wajen Allah. Babu ai, ba za a yi ba dama. Eh mana, zamani kanta tana alfahari da annabi sallama. Da in wanda yafi kusan da kusan zuwan annabi sallama ya fi wanda yake bayan daraja. An gane ko? To lokacin da annabi ya zo kuma sai kasance wanda yanzu yake kusa da annabi sallallahu lokacin shine fi daraja. Lamarin yana tafiya yana ƙara lalacewa, ana ƙara nisata da annabi sallallahu. Shine Imam Bukhari yake cewa me tatabaha bikal usur wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u. Zamanin nukan masu na alfahari da kai, kowanne ɗaukakansa bayan ɗaukaka yake zuwa. Shi yasa ta hayrul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma, haka yake tafiya abu. An gane ko? To yana baya abin yana ƙara raguwa, daraja yana ƙara raguwa, yana baya saboda ana ƙara ne sata ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Dan haka darajar nasa ya ce ban taɓa ganin wanda ya kai shi ba. Walam ara bani abin afdala min bani Hashim. Jibril ce ban taɓa ganin ƴaƴan uba ɗaya wanda suka fi daraja irin Banu Hashim ba. To idan ana maganan daraja, ku sani in an za a faɗi daraja, har Jibril ya ce daraja a gidan wane su wane ba mushriki a cikinsu, ba mushriki a cikinsu, ba yanda za a yi Jibril da girmama mushriki. An gane ko? Babu yanda, ba ranar da za a yi Jibril ya ce wa'annan mushrikan masu daraja ne a wajen, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yanda yake jin haushin masu bauta wani Allah da wanda ya ɗauki kansa wani Allah, shi ma kishiya na Allah. Ya ce lokacin da Fir'auna ya ruwa ya riki Fir'auna a teku, sai ji Fir'auna yana so ya kalmar shahada, duk da cewa fa kalmar shahada Fir'auna lokacin ko yayi ta ma yayi ne kawai. Wannan al'ummar ne Allah ya sanya mata a ƙarshen rayuwanta in ta yi kalmar shahada to Allah zai kankare mata duk abin da ta aikata. An gane ko? Yace ƙoƙarin irin buga masa tabo da yayi a baki kare kalmar shahada zaka sha mamaki. Yace ban taba kin wani irin kin da ya Fir'auna ba kai. To ta yaya zai zo ya bi abin nan mushrikai kuma? An gane ko? Zuriyansa Annabi sallallahu alaihi wasallam zabi ne na Allah. Bayan da za a yi Allah ya dinka zaɓo kakanni, ana magana ga shi kuma hadisi ne ya inganta, Allah ne yake ta wannan zaɓi. Sai Allah ya rasa wanda zai zaɓo sai dinka zaɓo mushrikai. Kenan kai ma kafin Allah iya zaɓi kake nufi ko me? In dai aka ce mutum zaɓi ne na Allah, Allah bai taɓa da ko mushriki a cikin zaɓinsa ba. Shi da yake cewa innamal mushrikuna najasun. An gane ko? Yana cewa mushrikai najasa ne. Ta yaya zai ɗauko mushrikai kuma su zamo zaɓaɓɓu a wajensa? Abin ya wuce hankali, ba ta taɓa ɗaukan wannan abun ba. Hankali bai taɓa ɗaukan wannan abun ba. An gane ko? Shi yasa muke cewa ba ma alfatan ake magana ba.
Su ahlul fatara, an kace sa su cikin ahlul fatara ma wani kuskure ne zai zo daban. Saboda an kace ahlul fatara da farko shi annabin ya zo, sai annabi ne bai sake zuwa da wuri ba. To sai a ce wannan tsakanin zuwa annabawan yayi nisa. An gane ko? Eh, shi yasa Allah ke gaya su Yahud da Nasara a lokacin su ne ahlul fatara, ba su wa'annan ba. An gane ko? Yahud da Nasara Allah ya ce musu ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kaga da dan su Annabi Musa ya zo, Annabi Isa, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai shekara 571. To idan ya zamto an samu wannan nisan tsakanin, to sai ya zamanto su ne ahal fatara, an samu fatara kenan, yankewan zuwan annabawa. To su kuma wa'annan Allah ya ce ba mu annabin da taɓa zuwa, ba maganar fatara kenan yanzu. Tunda ya ce wa ma ataina min kutubin yadrusuna wa ma arsalna ilaihim qabla min nadhir tunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Haka ya ce dan ga garadun wasu mutanen da kafin kai babu wani annabi da taɓa zuwa musu yanzu, kafin kai, kafin Alqur'ani babu littafin da muka taɓa ba su. To na Allah za mu yarda da shi ko na wani kuma zaka zo kana ce mana kaza kaza? Ba zai taɓa yiwuwa mu ɗauki wannan magana. Ayoyi ne ba su da adadi. Allah na ta magana, yana ta magana a cikin su cewa kaza kaza ne, kaza kaza ne. Hatta fa maganan a sako zuwan annabawa fa, har a bakin wuta sai an kai, har a cikin wuta sai an tambaya, har a wuta sai an tambaye ku, annabawan ba su zo muku ba ne? Allah ta kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk sanda aka jefa wasu jama'a cikin wuta sai masu gadi wuta sun tambaye su, wai annabi bai zo muku ba ne? Sai su ce bala, ya zo, kar ana nazir. To me ya faru? Ce fa kazzabna, mun karyata shi. Fa qulna ma nazzala Allahu min shay, Allah bai saukar da komai ba. Sun karyata. Sai Allah ya ce fa'tarafu bi zambihim, sun tabbatar da laifinsu. To su kuma gashi Allah ya ce annabi bai turo musu annabi ba su littafi ba. Dan suka je wutan aka tambaye su alam yatikum naziru, me za su ce? Me za su ce? Lam yati. To in annabi bai zo fa ba magana azaba, ba annabi ba azaba, haka abin yake tafiya, ba annabi dai ba azaba. Saboda haka kawai ba za ka ƙirƙiri wani abu a kanka ka ce ya zama addini kuma Allah da shi ba zai yadda ba. Sai abin da ya saukar maka shi mashru'i zai zama maka addini a wajensa. An gane ko? Allah baya karɓan wannan abubuwan. Shi ne yasa malamai suka ta wannan dogon bayani, kaga Masalikul Hunafa na Suyuti da ya rubuta bayani dogo yayi tayyar raba abubuwan ma kashi uku. In ka ce alfata ne ma ga inda za su tsira, in ka ce a ba sa ce alfata ma ga bayaninsa, duka yi ta bayani a cikin sai ta kawo. An gane ko? Don haka maganan iyaye zaɓi ne na Allah. Gashi nan kowa ya tabbatar, aya ya tabbatar, hadisi sun tabbatar da cewa zaɓi ne na Allah. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bil buraqi lailata usriya bihi. Yace an karanta daga sayyidina Anas, ya ce an zo annabi sallallahu alaihi da buraka, dabba ce a wanda annabawa suke hawa kanta, halittarta kaman abin nan doki yake, amma tsawonsa ya ɗan fi jaki bai ƙarasa alfadiri ba. An gane ko? Yana ajiye kafansa inda iya kallonsa yake, a nan yake ajiye kafansa, in ya ɗaga kafa zai tafiya. To sai aka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan burakan lailata usriya bihi, daren da aka tafi da shi Baitul Maqdis. An gane ko? Sai ya ce fastas aba alaihi, sai burakan da Jibril ya zo da shi sai ya ki yadda annabi ya hau kai. In annabi ya tana sai ya ta gefenta, sai ya ki yadda annabi ya hau. Qala lahu Jibril, sai Jibril ya ce burakan, a bi Muhammadin taf'alu hadha sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabin zaka yi wannan abun? Sai ya ce fa ma haka ne ko rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu, ya ce babu wani mutum ɗaya da taɓa hawa kanka da ya fi shi daraja a wajen Allah ba a yi shi ba. Ya gaya wa burakan kenan. Farfad da araka nace kawai sai fara zubar da gumi a jikinsa, ya tsorata. To yanzu eh mana ya ji mutumin da babu daraja, shi kuma zai saba Allah ba. To wannan gardamar da ya yi tsorata da ita, inda aka ce masa kuma Jibril ya gaya masa cewa babu wanda ya fi wannan da zai hau kanka daraja a wajen Allah, bai taɓa hawa kanka ba wanda ya kai shi daraja, bai taɓa hawa. To yana faɗa haka buraka ya zubar da gumi. Tun daga nan ya ɗauki Annabi sallama taku ɗaya biyu aka shiga Baitul Maqdis, saboda iya kallon sa yake tafiya shi, inda idan sai kare kallo, to in ya ɗaga kafansa nan zai ajiye. Tafiya ce kawai ta ikon Allah ake yi. Aka je Baitul Maqdis, A cikin Baitul Maqdis Allah ya kawo masa annabawa ga baki ɗaya, aka ya wuce musu sallah. To daga nan da shi da Jibril kuma sai suka wuce sama, suka tafi a mi'raji zuwa ga a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya bashi abin da ya bashi na sallah suka dawo. Wa an haka ne ko wa an ibn Abbas, an karanta daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah da shi anhu sallallahu alaihi wasallam daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya ce ahbatani fi sulbihi ila al-ardi, sai saukar da ni a tsatson Annabi Adam zuwa ƙasa. An gane ko? Aka saukar da shi daga sama zuwa ƙasa. Saboda maganan Annabi Adam sakowarsa, wasu malaman sun yi ta maganganu cewa aljannan da aka saukar da Annabi Adam, aljannan ce ta sama wancan ta lahira, ko kuma wata aljanna ce da aka yi ta ta jarabawa a nan duniya. An gane ko? To malaman sun fafata saɓani a tsakaninsu da yawa. Wasu suka ce a'a, ba wancan aljannan lahiran ba ne, tunda shi aljannan lahira Allah in aka shiga ba za a fita ba, kuma aka shiga ba sharaɗi a cikinsa cewa karka ci kaza, karka ci komai ma za ka ci. An gane ku? Tunda Allah ce la maqtu'atin wala mamnu'a. An gane ku? Suka ce dan haka wancan aljanna da aka ce ka ci ko karka ci wannan bishiyan, to ba ita bace wancan na aka ci. Suka kafa hujja. Wanda suka ce a'a, wancan na saman ne, ba wani aka saukar ƙasa ba. Suka saboda Allah ya ce ihbitu, an gane ko? A me ya ce? Ba Misra ba ne. A da yake cewa uskun anta wa zawjukal jannata ko gaban ba yake cewa da aka cewa qala habitu minha jami'an ko Allah ya ce ku sauka daga cikin ta gabaki ɗaya. To kalmar hubutun sai ka hujja suka ce na sama ake nufi, daga in ba daga sama aka sako ba za a ce ihbitu ba. Sai suka ce a'a, ana faɗa a da larabci na ƙasa a ce masa kuma ihbit din. Suka ce ga banu Isra'ila da suka fito daga Misra suka nufi Sham, Allah ya ce musu ihbitu, a wannan suka fito daga Sham Allah ya ce ihbitu Misra, ku sauka garin Misra, kuma akan ƙasa suke tafiya. Suka ce dan haka aljanna na ƙasan ne ba na saman ba ne. To kowa dai yana ta kawo dalili, wance ya kawo dalili, amma mafi yawancin malamai sun tafi dai wancan din ne lahiran ne kawai, a can ne aka sauke shi ya zo ƙasan nan. Na? Eh, ba sai an, suka ce ba sai an mutu ba, saboda yanzu Hajar Aswad daga aljanna aka ɗauko shi, gashi kuma a nan ana ganin sa yanzu haka. An bai shi maganar ku, sun ce daga aljanna aka ɗauko shi. Ragon da aka yanka a madadin Annabi Ismail daga aljanna aka ɗauko shi, wannan ragon rago ne na aljanna, can aka ɗauko shi din. Dan haka akwai abubuwa da yawa da Allah ya saukar da su daga aljanna zuwa ƙasa din. An gane? To shine abin da suka yi bayani akan sa kenan. Na'am, yawa da kuma abin da mutanen Banu Isra'ila da Allah ya saukar musu da abincin na asaman. Shine. Kaga zuwa ƙasa Allah ya saukar, ya ce to ya saukar da shi a tsatson Annabi Adam zuwa ƙasa. Yace wa ja'alani fi sulbi Nuhin fi safinati. Sannan ya sanya ni a cikin tsatson Annabi Nuhu lokacin da aka shiga jirgin ruwan. An gane ko? Eh, da aka fusatar da Allah subhanahu wataala, Annabi Nuhu yayi gama gajiya da wa'azi. Allah ya alfa sanacin illa 50 aman ko shekara 50,000. Eh, Annabi Nuhu da ya gama gajiya sai ya ce rabbi ni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Eh, ya gaji kenan. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kaga abun ba zai kyau ba kenan, ya gaji yanzu. Eh, kuma har suka yi muhawalar yi masa wulakanci da kisa da sauransu. Nabi Nuhu sai daga hannu yake cewa Allah inni anni maglubun fantasir. Allah arin jayi ka ɗauki. Sai Allah da fa'u ne ka ce fa fatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir. Yace muka buɗe kofofin saman kawai ruwan take rinka fitowa ba aura na. Kawai sako ruwan aka yi ta fito, kofofin sama aka buɗe. Yanzu ruwan da damuna na girgije ma in yi awa ɗaya mai ƙarfi duk gari hankali ya tashi. To ya aka buɗe kofofin sama kuma. Bai tsaya na Allah ce fajjarna al-arda uyunan, muka buɗe idanuwan ƙasa kuma ita ma. Faltaqal ma'u, ruwan suka haɗu a tsakiya ala amrin qad qudira, akan wani al'amar da Allah kaddara kawai sai ya faru ne. Shi annabi nu Allah cewa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, muka ɗauke shi akan a cikin jirgin ruwa. Shi ne Allah ke cewa tana gudu a cikin kumfan da yake tsakiya, saboda ruwan na sama ya taho na ƙasa ya taho suna haɗuwa, dole a tsakiyar za a samu kumfa. To ya ce tana gudu da su a cikin kumfan kamar dutse ka jefa a kumfa haka yake tafiya. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali, haka Allah ya ce kamar dutse haka take gudu da su a cikin kumfa. Kawai lamari ya caɓe ga baki ɗaya kenan. Sai ce to lokacin da aka yi wannan abu ya ce ina tsatson Annabi Nuhu ne kuma.
An gane ko? Yace yana tsatson Annabi Nuhu a lokacin. Ya ce fi sulbi Adam am Nuhu fi safinati. Yace wa haka ne, wa qadhafa bi wa quzifa bi fi nari fi sulbi Ibrahim. An jefa ni cikin wuta a cikin tsatson Annabi Ibrahim. An gane ku? Yace an jefa shi cikin wuta lokacin yana jikin Annabi Ibrahim. Saboda ba a haifi Annabi Ismail ba lokacin ai. Yace summa haka ne lam yazal bai gushe ba yanquluni Allah yana ciratar da ni fi al-aslabil karimati a cikin tsatson maza masu daraja ila arhami tahirati zuwa mahaifa mai tsarki. Dan Allah kaga wannan magana. Mahaifar da Allah yake sa shi ya ce mai tsarki ne mahaifar. Ko mun faɗa Allah ce mushriki bai da tsarki, najasa ne. Innamal mushrikuna najasun. To ita yaya an bar maka da wannan ayan da wancan wannan hadisi ya zaka yi ka hada su? Suna karantawa, mugun nufi ne kawai. Suna karanta Allah kwangila ce, tunda aka kwangila aka gama kuma. Abin ba na yanzu ba ne. Akwai da tun da suka sa aka sa hadisan. Tun da kuɗi suka kashe aka sa wa'annan hadisan saboda a gaba za a yi ta karo a yi ta matsala da shi. Akwai zindiƙai da aka samu da yawa. Wasu ma saboda haushin musulunci suke ji, suke yin wannan kirkire-kirkiren suke saka a cikin hadisi. Yanzu misali muna garin nan ba mu san Sahihul Bukhari ba, sai muke so wani ya kawo mana Sahihul Bukhari. Lokacin ba jirgi ba mota, sai an yi shekaru kafin a je misali ƙasar Misira ko ƙasar abin nan Lebanon ko ƙasar dai gabas ɗin. To wanda ya je in munafiki ne da yake so cutar da addini, in ya je zai kwafa hadisin Buhari, ya ɗauko Buhari ya kwafa ya zo da shi, abin da ya ga dama zai ta saka. Sai ya ɗauki sanadin Buhari ya ƙara maimaita ma a jikin rubuta ɗaura matanin da yake so, kuma an yi haka. Akwai lokacin Harun Rashid, akwai wani mutumi da ake ce masa Maimun, mutumin Farisa ne lokacin. Wannan mutumin Maimun ɗin sai saboda yana so cuci musulunci, ya nuna ya karɓi musulunci, sai riƙe ibada sosai da ƙarfi. Ma'aikaci ne a diwanin malik, ma'ana irin kamar ka ce yanzu DSS office kenan a lokacin sa ta diwan da yake a haɗe yake abin gaba ɗaya, wajen da yake tattara labarai na gari me yake tafiya a gari za a kai wa shugaba ya ji, kamar shine za ka haɗa kwatanta DSS office ko. To yana aiki a wajen, sai in ka shigo diwan masu ka same shi yana sallah yana kaza a masallaci, sai ya riga kowa shiga masallaci. Ashe target ne yake yi saboda ya cutar da musulunci. Sai da aka sake da shi a shugaban diwan wannan ofis ɗin ya yi resign, shi wanda yake kamar director a wajen babban. Sai ake neman wa za a sa a wajen, sai aka ce a sa Maimun, shi salihin mutum ne, ga kula da addini ga kuma lamar. Aka sako Maimun wajen. Da aka sako Maimun a wajen sai ya samu dama, kaga salari ya karu, ya samu dama, yana kuɗi, kuma an riga an yadda da shi. Duk halkan ilimi ta manyan malamai shi yake zama a gaba. To sai ya zamto ya ɗauki dama wani a gidansa, sai ya gida wani ɗaki a ƙasa. Ɗaki a ƙasan mutum ba zai san gidan a kowane ɗakin ba, sai dare ya zai shiga cikin ɗakin. Ashe in ya je masallacin ya ji an karanta sanadi na Imam Malik a lokacin na Muwatta, sai ya ɗauki sanadin da aka faɗa duka ya zo da su gida, sai ya kwafi wannan sanadin, sai ya ƙirƙiri matanin hadisai na ƙarya ya ɗaura akan sanadin. Abin da ya ga dama zai rubuta. Sai ya samu wani ɗan aike ce in ka je gari kaza akwai malami da yake koyarwa a masallaci kaza, ka kai masa wannan hadisan ka ce a cikin Muwatta na Imam Malik ya zo an aika masa daga garin Madina. In ya kai sai je ba wannan malami, shi kuma malami zai ga sanadin hadisin sanadi na Imam Malik, kawai sai karɓa hadisi kuma hadisi ya zuba. To haka yake ta yi rana ɗaya a cikin yan aikin sai aka kama mutum ɗaya. Da aka kama mutum ɗaya a cikin su, a Haruna shi ne sa a yi bincike. Lokacin ma binciken ba akan hadisin ba ne, bincike ne ya taso akan hawarij. Lokacin sa rubuta wasiƙu suna aika garuruwa saboda za su tara fitina. Sai ya ce a dinga duk wani tashan da abin nan ayarin kasuwanci za su tashi a yi cakin. To garin cakin sai aka samu a jakan shi mutumin da aka samu takaddu guda 90 a rubuce, 30 kai, kowane takarda ɗaya a jikinsa akwai hadisi uku uku a rubuce. To sai aka ce tunda takardu ne su polisawan, tunda takarda abin da yake takarda karɓa za su yi, sai suka kamo wanda takarda yake wajensa suka kawo shi a bincike shi. To da aka kawo shi wajen bincike kuma wanda zai binciken shi mai mun ɗin shine mai takardar da zai binciken yanzu, shine mai rubuta takardan kuma. Da aka kawo sai ta kai shi prison, aka kai shi prison aka rufe, sai ya karɓi takardun ya ajiye a wajensa.
Da dare sai ya ɗauki takardun ya tafi gida da su, ya cire sanadin da ya saka ma takardun na hadisan mara kyau, sai ya ɗauko wannan sanadai masu kyan ya rubuta, sai ya dawo da hadisan da suke kan wannan takardan irin wannan ya sake rubuta, sai ya dawo da shi ofis ɗin ya ajiye. Sai ya ce ya zo wajen Haruna Rashid a zauren hukunci ya zauna. Sai ya ce me labarin mutanen da aka ce an kama satin da ya wuce? Sai ya ce eh, mutanen suna nan a fursuna, mun ajiye saboda takardun da aka samu a wajensu na hadisai ne, a takardu guda 30 akwai hadisi uku uku a rubuce a jiki. To shine muka ce yanzu za ka nemi izini a kashe su ne ko kuma za a miƙa Kadi Abu Yusuf. Kadi Abu Yusuf almajiri ne Abu Hanifa, shine lokacin Qadir Qudat, alƙalin alƙalai yake a lokacin. Sai ce za a miƙa masa amma ya je bincike hadisan ya gani in sun inganta shi kenan. Sai ya ce eh to ba zai a kashe mutane haka da tuhuma haka ba, sai dole an ba qadi takarda, a ji aka takardun. Sai ya sa aka ɗauko wancan hadisai masu kyau, sai aka kawo Qadi Abu Yusuf, yana zaune a wajen, ya duba ya duba ya duba, ya ce wannan duk hadisai sahihai ne, sun zo a cikin Muwatta. Sai ce to shikenan, tunda sun zo a Muwatta, hadisi ya tabbatar mutanen abin nan lafiyayyu ne, sai a sake su. Ashe hikima yayi. To rana ɗaya sai shi Maimun ɗin suka samu matsala da abin nan mamar Harun Rashid ɗin, ita ce Haizuran. Sai ta sa irin kuyangu na gida bayan da sai gidan su dinka bibiyan Maimun, ba wani abin da yake na sirri na ɓoye. To a wannan bibiyan da sai ta yi baiwa take cewa akwai wani ɗakin da yake shiga, yana ƙara shiga wani ɗaki a ƙasa. To da dare yake shiga, ba san me yake a cikinsa ba. To shikenan sai aka ce to yanzu dole a sa ra'isu shurta, ma'ana shugaban 'yan sanda, ya je binciki ɗakin nasa. A kira shugaban 'yan sanda, duk da cewa shi gaba da shi yake a ofis ɗinsa, ƙarƙashin ofis ɗinsa yake aiki. Ya je binciko gidan ɗakin ya ga meye ne a cikin ɗakin. Shugaban 'yan sanda ya shigo gidansa ya kama bincike, ya ɗaga nan ya rufe shan, ya ɗaga nan ya buɗe wannan, yana masa magana ya ƙi kula shi. Ya ce ina ma magana kana yin wannan bincike? Ya ce a akwai wanda yake gaba da kai, shi ya ce zan bincike gidanka. Ya ce wato ba amma yadda da ni ba kenan aka ban wannan matsayin shekaru na tsaya ne ta ikhlasi ne. Ya ce ba yadda da kai ba ne, matsala ce ta faru ana so a shawo kanta kawai. Ya ɗaga can ya buge nan, kawai da ya buge wani tukunya sai takardun suka zubo a ciki. Sai ya ɗauka ya riƙe hamatansa, ya shiga ya bincika duk abin da yake takarda ya ɗauka ya kawo wajen. Sai aka kira Maimun ya zo, ga Kadi Abu Yusuf yana zaune da sauran duk mukarraban da suke fada. Sai shi shugaban 'yan sanda sai ya ce masa gashi ni na takardun da na je na bincika na samu a gidan kenan, wani ɗakin da ake shakku a cikinsa ga abin da na samu a ciki. Takardu ne kawai ba wani abu a ciki. Sai abin rubutu da alƙaluma shi kenan. Sai Haruna Rashid yake cewa to yanzu Maimun sai fara kuka a gabansa. Ya ce duk wani ikhlasin da na yi shekaru nan da aikin da na yi yau iya abin da zan tsaya a kansa kenan. Ya ce a ka yi haƙuri, abin da muke tsammani in ba shi ba ne za mu mayar maka da wannan tuhumar da muka yi maka, alheri za mu maka a madadinsa, ka yi haƙuri. Haruna Rashid har yake cewa to in takardu ne a bashi takardunsa ba. Sai ya ce eh takardu ne, takardun cif suke da ka ɗauka baka cire kuma. Ya ce eh takardu ne guda 30, kowanne hadisi uku uku a rubuce a jikinsa. Kadi Abu Yusuf sai tashi sai ya ce in gansu takardun. Haruna Rashid ya ce kana shakku da takardun ne? Sai ya ce ina shakku. Ran nan ba an kawo mutane da ake tuhumar su da takardu 30 hadisi uku uku kenan 90 a cikinsu ba? Aka ya ce to me ya haɗa wannan da wancan? Ya ce adadin takardun da adadin hadisan. Ya ce abin in duba takardun. Ina kace to aikinka ne, kai ne alƙalin alƙalai. Haruna Rashid ya ce masa dan na halifa ba zan hana ka yin aikinka ba. Ku miƙa masa takarda. Shugaban 'yan sanda miƙa masa takarda. Ana buɗe takarda ya ga sanadin wancan ɗin ne amma matanin mara kyan ya rubuta a jiki. Ashe canja wancan takardun yi. Shi ne ce Maimun, a ina ka samu wa'annan hadisan da ka rubuta a nan? Sai fa ya shiru ya zauna. Akai akai da shi ya magana ya ƙi magana. Haruna shi ya ce idan ka gaya mana gaskiya zan ƙyale ka ci gaba da aikinka, amma muka faɗi gaskiya muka bincike muka gane abin da bakinka a cikin abin da ake za mu yi maganin ka. Haruna Rashid ya matsa masa ya lallaɓe shi ya ga ya ƙi magana. Daga ƙarshe sai ce Haruna Rashid kai ka gani ni fa daman can ba musulmi ba ne. Ya ce duk abin da nake yi na yi ne in ɗauki hankalinku ku saki hankali da ni in cutar da musulunci. Ya ce mun yi ƙoƙarin yi wa Ƙur'ani matsala, Ƙur'ani an haddace shi, kana wasali ka sauke yanzu a ce ma gyara. Ya ce amma hadisi mutane sun hahadaci an rubuta wasu kuma wani ana ta ruwaito har yanzu ana ruwaito wani, shi yasa muka muna damar ma mu sa nama a ciki. An bai magana? Haruna shi da ce masa to In ka gaya mana hadisan inda ka aika su, za mu tattare su mu riƙe haɗarin su, amma zan biya ka kuma zan ƙyale ka tafi lafiya garin. Ya ce Haruna Rashid ya ce ina, ai daman mun shirya sunkurin yaƙi muka shirya, ba inda za mu iya karya musulunci in ba da hadisan nan ba. Shine muka yakance rayuwarmu a cikin lalata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba za mu manta ba daular ku ta musulunci ta karya namu ta Farisa. Aka yi gaya masa. An gane ko? To da nan malamai a shiga bincike fa yanzu hadisai a tantance su, a sa ka'idoji. A wani lokacin Haruna Rashid din, a lokacin aka fara sanya ka'idoji na karɓar hadisi. Malamin ya ce akwai hadisi kaza, sai an ɗauki hadisi an je wajensa, kai ka faɗi kaza, eh an karanta a wajenka, sai ya tabbatar, wanda bai karanta ba sai a cire a cikin hadisansa. Shine aka fara wannan tantancewar lokacin su Imamu Ahmad da su da suka zo gaba ɗaya suka ci gaba da wannan aiki. To shine yasa aka samu wa'annan matsalan hadisan nan da yawa. Sai ga wani hadisi ka rasa daga ina ya zo wani hadisi. Ga Qur'ani yayi nan, hadisin yayi nan, kuma Qur'ani hadisi yana fassara Alqur'ani ne, kuma aka ce ya saba Alqur'ani, ta ya zai yi kuma? An gane ko? Ba zai yiwu ba, tunda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura alhakin fassara Alqur'ani, eh shi aka saukewa. An gane ko? To don haka a hadisin aka samu wannan matsalar. Ya annabi ya ce ila arhami at-tahira hatta akhrajani baina abawayya, har Allah ya fidda ni a tsakanin iyayena biyu, lam yaltaqiya ala sifahin qattun, bas taba haɗuwa akan karuwanci ma ba ko so ɗaya. To asalin zuriyar da ko karuwanci ba a taba yi ba na zina, ya za a yi shirka kuma? Zina ta fi shirka da zina wane fi? An gane ko? Mutumin da ana cewa ko zina bai taba yi ba, kai kuma kana maganar shirka. An fahimci maganin ku? Ina ga za mu tsaya nan sai mu tashi wa ila hadha ashara al-Abbas insha Allah. Abun nan kuwa daidai Allah ya mu ladan sa kusa kullum Allah mana afwa. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam. Ni salati ga mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.